Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Sunana Fuadu Umar, kuna sauraron mu live. Za mu have another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Za mu tafi daga Nigeria, akwai development. Shugaban ƙasar Nigeria Bola Ahmed Tinubu da kuma former vice president, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar sun koma kotu, sun koma kotu. Yau kotu ya yi zafi, akwai abin da yake ya faru wurin nan. Brother Ibrahim shi kuma yana nan tare da mu, za mu mishi sallama mu je straight away mu yi maganan nan. Mu kawo muku update na mu explain kuma abin da yake mun fahimci. Salamu alaikum, Brother Ibrahim, welcome to Qibla FM.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ina gajiya, Brother Ibrahim, ya kake, ya kuma family?
Lafiya alhamdulillah, Brother Fuad, muna lafiya, da fatan kuma kuna lafiya.
Mu kuma muna nan lafiya, mun gode ma Allah. Brother Ibrahim, wato babban takarar da aka yi cikin Africa gaba dai, wato na Nigeria kenan. Shugaban ƙasar Nigeria Bola Ahmed Tinubu da kuma former Vice President Alhaji Atiku Abubakar sun koma kotu yau. Akwai ababen da yake ya faru, wasu details na hannunka, ina son ka jefa muna me ya kai su yau daga kotu, me kuma aka yi, sannan mu tofa albarkacin baki mu, Brother Ibrahim. Na'am.
To, Brother Fuad, kamar yadda da ka faɗa cewa wato an yi takara na zaɓe a wannan shekara na 2023, wanda aka yi zaɓe wanda Alhaji Bola Ahmed Tinubu INEC, wato hukumar zaɓe, ta ayyana shi a matsayin wanda ya nasara a zaɓen da ya gabata a watan 2, wato Fabrairu na wannan shekara 2023 ɗin, inda akwai manyan wanda suka yi takara da shi, manya guda biyu dai shine wato former vice president Alhaji Atiku Abubakar da kuma former gwamna na Anambra, wato Peter Obi, sun kalubalanci wato wannan nasara na shi Alhaji Atiku a na shi Tinubu a kotu, wato kotun ɗaukaka ƙara, tribunal kenan, inda suke nuna ganin cewa an yi maguɗi kuma ba a bayyana ainihin wanda ya nasara a wannan wato takara za aka yin ba ko kuma zaɓe da aka yi ba, inda suka yi ƙara har da ita hukumar zaɓe. To an je tribunal, kotun sauraron ƙara, inda a ranar 6 ga watan 9 nan da ya wuce na 2023 tribunal ta yi watsi da ƙararrakin da shi ɗan takara, wato vice president Atiku Abubakar, ya shigar da kuma shi Peter Obi shi ma ya shigar. To inda daga nan kuma za a tafi zuwa kotun gaba, wato ita Supreme Court kenan, wanda bayan ɗaukaka ƙaran da wayannan 'yan takarkaru guda biyu suka yi, to Brother Fuad, an dawo kotu wato yau kenan 23 ga watan 10 na 2023 daga ita Nigeria kenan, inda a cikin wato shaidu da shi wato kuma Vice President Alhaji Atiku Abubakar ya ke kalubalantar shi wato wanda aka ayyana a yayi nasara, wato shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu, shine hadda cewa akwai takaddun makarantar da ya submitting, wato ya ba wa ita hukumar zaɓe lokacin tsayawan shi takara, wanda ya ce ya yi makaranta daga Chicago State University, wato yana kalubalantarsa kan cewa wannan takardu ɗin na boge ne, ba na ainihi ba ne, inda an ta tattaunawa kuma ya ɗaga ƙura sosai a cikin Najeriya da ma wajen Najeriya. To inda ake ganin kamar cewa ba za a karɓi wa'annan wato sabon kamar evidence ko kuma shaida wanda zai iya disqualifying ɗin shi shugaba mai ci ɗin yanzu ba. Inda a yau ne aka koma wannan kotu kuma Atiku ya zo da wannan sabon evidence ɗin wanda ya miƙa ma ita wato Supreme Court, ko kuma za mu iya cewa kotun daga ke sai Allah isa. To a zaman da aka yi wanda wato judge guda bakwai suka zauna, wanda ya jagoranci wannan zama shine Justice Inyang Okoro, ya sun tattauna sosai, wanda kuma shi wato lauya mai wakiltan ɓangaren Atiku, lead counsel nashi Chris Uche, suke neman ita wato kotu da ta duba wannan abubuwa da suka bata, su disqualifying ɗin ko kuma su karɓe wato nasarar da suka ba wa shugaban ƙasa mai ci su ba wa shi Atiku Abubakar. Daga ɓangaren shi kuma Atiku Abubakar akwai wato mai kula masa da ɓangaren shari'a, lead counsel nashi Wole Olanipekun, da kuma na APC shi kuma Akin Olujimi, duka sun zo wannan wuri inda su kuma suke roƙon kotu da ta yi watsi da wannan wato evidence ko kuma shaida da su Atiku suka kawo na cewa wai bai cancanta ba, lack of merit.
To, Brother Fuad, yau dai abin da dai aka tattauna kenan, an murza gashin baki sosai daga ita wannan Supreme Court ɗin, inda shi wato Justice Inyang Okoro, wanda ya jagoranci wannan kotu ɗin, ya karɓi wannan shaidu na lauyoyin Atiku wanda suka ba ta hannun Chris Uche, inda suka ce za su tuntuɓi wato sauran parties ɗin domin gaya musu ranar yanke hukunci, inda kotu ta tashi dai yau ba tare da ta yanke hukunci ba, amma dai ta karɓi wa'annan shaidu daga hannun lauyoyin Atiku. To, wannan a taƙaice shine, Brother Fuad, abinda aka ɗan tattauna daga Supreme Court daga Nigeria kenan. To, Brother Fuad, ya kake gani, shin kotu wannan karɓan wato shaidu da ta yi daga hannun Atiku, kana ganin akwai wani abubuwa da zai iya canja a wannan shari'a da ake yi, dubi da ita wato tribunal ta yi watsi da kotu da wannan shari'a? Yanzu muna ganin Supreme Court za ta iya canja ko kuma za ta ɗora ne akan abin da ita appeal court ta yi?
Na gode maka, Brother Ibrahim, da kuma waɗanda kuke sauraron mu on Qibla FM. Kamar da ka sani dai, ina deal da wani su dai headache dai kaɗan tun jiya nan, amma dai wannan kuma magana kuma yana da muhimmanci, dole ne mu yi magana kan shi mu kuma tufa albarkacin baki mu. Tambayan da ka yi mai kyau ne. Kaga na farko, Supreme Court, babban kotun kasa na duk duniya, including babban kotun kasa na Nigeria, ba wani kotun da ke gabanta cikin Nigeria. Duka abin da ta fada cikin ƙasar Nigeria final ne, ba yadda za ka yi. Abin da ya kamata mutane su gane shine wa'annan kotun nan, Supreme Court, babban kotun, ba su karɓan magana sagakakawa kana ce ka kawo magana kawai sun karɓi fa. A'a, suna binciken magana ne su duba maganan nan akwai wani alama, wani abin da yake valid ko abin da yake ya cancanci lokacinsu ko bai cancanci ba. Ya kamata gane, domin akwai manyan-manyan cases, saboda ƙarancin lokacin wa'annan kotun nan, shi Supreme Court of Nigeria, ba kowane case suke karɓa fa. Suna karɓan case ne da yake na kamar wanda aka yanke maka hukuncin kisa, kana neman wani wato appeal, wani abu haka, da wani major cases da kamar irin na Atiku da na kuma Bolanga, wani abu da yake yana deal with national interest. To, karɓan da suka yin nan ya nuna karara kaman sun suna wani abu, sun gan kaman kila kila akwai wani abu cikin da zai yi canja musu tunani ko zai fahimtar da su kaman gaskiya ne an yi kuskure ƙaramin kotun nan da aka yi wurgi da karan da Atiku Abubakar ya kai. Ka gane ko? To, a su kuma matsayin babban kotu, Supreme Court, shine su yi wannan bincike na su tabbatar ba yi kuskure ba. To, yanzu suka ce ba za su karɓi ba, kaga ya nuna, ya ba da wani impression kaman suna son su hana Atiku Abubakar due process kenan. Ka gani? To, shi yasa nike gan kaman sun karɓi wannan abin nan su yi nazarin shi. Abin da yasa na ce sun karɓi su yi nazarin shi shine kagan ba su yi gaggawa sun fada wani abu ba da suka karɓi. Ka gani? Ba su gaggawa sun fada wani abu ba. To, yana gwada maka kamar da suka karbin wannan panel na duka manya-manyan judges da suke Supreme Court za su koma gidajensu, za su koma offices su, su je su yi binciken abin, su duba kuma mai doka ya fada game da wannan abin, sannan su doki wani ra'ayi ko wani fahimta. In sun dawo sun ba da wani pronouncement, wani verdict. Wannan lokacin nan either su ce gaskiya ne an yi kuskure, a Bola Ahmed Tinubu ya sauka, ko a su ce kaman a Alhaji Atiku Abubakar, mun karɓi abin da ka kawo nan duka, mun duba ciki, to abin da aka yi kasan nan kuma ba wani kuskuren da aka yi, shi yasa ka koma gefe, Bola ya ci gaba da aiki. One way or the other dai sun zo su yi wannan pronouncement, amma as to wani anya za su bi, no one knows, Brother Ibrahim.
To, haka ne, Brother Fuad, gaskiya ne. Kamar wato da yanda muka sani, yawanci dama zaman kotun akan zauna ne majority na justice ɗin, idan abin da suka goyi baya kamar wayannan su bakwai.
Idan majoritin su hudu suka goyi bayan ɗaya, to ɗayan wanda aka goyi bayan shi shine zai yi nasara, wai da shugaban ƙasa mai ci ko kuma wato shi wato mai neman a sauke shugaban ƙasan kenan, wato former vice president. To Brother Fuad, me yasa shi wato shugaban ƙasa na yanzu baya so a karɓi wato wa'annan evidence, sabon wato shaidu ta bakin lauyoyinsa masu kare shi, da kuma ita jam'iyyar APC inda take nuna cewa rashin cancantan wa'annan takardu ɗin, lack of merit na, bai kamata wato a submitting nasu a lokacin da an kawo takardun kamar a ƙurarrun lokaci? To Brother Fuad, kafin ma mu zo haka, idan ka duba dambaruwan da aka yi ta yi daga su kansu takardu, daga makarantar da aka karɓo wa'annan takardu, wato daga cikin ƙasan ku United States of America, wato Chicago State University, inda shi wato shugaban ƙasa mai ci na yanzu ya yi ta appealing na game da cewa kar a ba wa shi wannan ɗan takara, ko kuma mu ce vice president Atiku Abubakar, wa'annan takardu, inda shi Atiku ya yi nasara har aka sake masa wa'annan takardu, inda kuma makaranta ta nuna cewa wa'annan takardu ɗin dai ba nata ba ne. To Brother Fuad, kana ganin menene ya sa shi still har yanzu wato shugaban ƙasa baya so ita kotu daga Najeriya ta karbi wa'annan takardu?
Brilliant question. Wato tambayanka yana da kyau. Waɗanda ke sauraron Kibla FM, ga abin da nike gani. Brother Ibrahim, kaga Bola Ahmed Tinubu seasoned politician ne, ya kware cikin siyasa. Atiku Abubakar seasoned politician, ya kware cikin siyasa. Ba farko su je kotu kenan ba, su bin dukansu sun sha zuwa kotu kan issues daban-daban. Sun san processing nan duka. Kotu yanda ake abu ne, hujjanka in ya fi karfi shi za a aiki da shi. Wani lokacin kuma kana tunane kamar hujjar wani bai da karfi ko a akwai kura kan hujjojin nan, amma gaban alkalan nan kuma za su duba shi a matsayin hujja ne mai karfi, ka gan sun doki wannan hujjan sun yanke hukunci against ka. Shi Bola Ahmed Tinubu, ko da yake yana cewa kamar ya tafi wannan jami'an nan, ka gane ko, daga Chicago State University wurin ya tafi, amma wasu ababen da Atiku jeje ya yi bincike ya fito da sunan, kaga akwai wasu wato kura-kura kadan ciki, date kaza a mai da shi kaza, wuri kaza in sarrafa rubuta kaza shi a sa kaza, nan kuma shi a juya shi upside down. Irin wannan ababen yakan kawo shakka cikin sauran maganan nan. Ka gane, shakku zai kawo cikin lissafin wannan wato alkalan nan, domin sun yi tambaya, kila su ce kamar, "Ah, in dai hakan ga kake faduwa, me yasa nan ganga kaza ne?" To ire-ire wannan abin nan yana da very unpredictable. Shi ne Bola yake tsoro kari wannan abin da Atiku ka kawo wannan ya je sake hankalin wato alkalan, kila su yi ra'ayi da shi, su goyi bayan shi kamar yadda ya zo da shi nan haka magana yake. To gara ya fight, ya ce kamar kare a kawo kauka, kare a yadda a karbi wannan takardun nan, domin aka karbi wannan takardu dole akwai potential kamar an yayi wannan lissafi, kila a yi ra'ayi da Atiku. Amma kaga in ba takardun nan ba abin da za a yi ra'ayi kan shi kenan, shi a saya inda karaman kotu ta goye bayan Bola Ahmed Tinubu, shi a ce ci gaba da aikinka, ba wani sabon magana kenan, ka gane? Amma wanga da Atiku yake kawo wanga, shi zai kawo wannan sabon maganan nan. To shi yasa bai so wani sabon magana da zai zo a ba da wani hukuncin da bai kama da na karamin kotu inda shi Bola Ahmed Tinubu ya yi nasara ba. Yana so a saya kan wannan tsarin nan. Atiku kuma ce, "A'a, na kawo kari, akwai more." To shine abin da yake akwai. Bola ba alhairi ba ne a karbi takardar nan, amma Atiku alhairi ne a gare shi, kuma alama ne kaman ya kusa nasara, ka gane? Domin kowane step da ya move forward alama ne kaman yana inch closer to nasarar nan. Sannan kuma kowane inch da kuma Atiku yake move forward yana kuma firgitar da Bola Ahmed Tinubu. Domin in brief, kagan Bola Tinubu yanzu haka kan kujerar mulkin nan, Duwawun shi rabi ke kan kujeran fa, rabi ya fita. Ka gane? Domin in aka kai ka kotu bayan an kare zabe, she kotu ta fara karban hujjojin nan, to kana zaune kan kujeran ne da duwawu ɗaya ne. In dai kotun ta yanke hukunci, sha tura ka, kayan ka tashi kan kujeran nan. Shi yasa yanzu haka Bola Ahmed Tinubu yana zaune ne da ƙarfin shi rabi kan presidency nan. Atiku kuma ya riƙe sauran rabi, ya daure ya kai kotu, yana ja, yana ja, yana so ya cire Tinubu. Shin ya yi cire shi? We don't know, amma akwai potential ya yi happen. Judges in unpredictable, kamar da na faɗa. Brother Ibrahim, go ahead.
To, Brother Fuad, kamar yadda shi wato ɗan takarar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya faɗa press conference da inda yake nuna cewa yanzu daga wannan kotu dai, wato kotu na ƙarshe kenan a Najeriya inda zai iya kai wani kukansa, wato ita ne Supreme Court, daga ita sai Allah ya isa. To, Brother Fuad, a ƙasanmu Najeriya je ba a taɓa irin wannan al'amari ɗin ba, amma komai ba za mu iya yanke hukunci ba domin komai zai iya faruwa. Akwai ƙasashe da ake ganin cewa an taɓa yin irin kotu ta zartar da hukuncin cewa shugaban ƙasan da ya ci zaɓe wato ba shi bane ya ci. To, Brother Fuad, za a iya cewa a Najeriya ɗin akwai masu ganin kamar ana ɓata lokaci ne kawai dai, ba wani wato dai wuya a ce har shugaban ƙasa wai ya hau kan kujerar shugabancin ƙasa, a ce kuma wai ya sauka daga kan sabila da wai hukuncin kotu. Brother Fuad, yaya kake ganin cewa wannan shari'a ɗin akwai alamun cewa abubuwa za su iya sauyawa daga yadda aka san su na al'ada su ɗauki wani sabon dimension this time?
Brother Ibrahim, da wayan da kuke sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Tambayan kana da kyau, kuma ina so mutane su yi wani tunani. Najeriya fa akwai matsaloli cikin system wanda yake yana buƙatar improvement. Ka gane ko? Amma Nigerian yau nan ba ita ne Nigerian 30 years ago ba fa, ba shi ba ne. Nigerian 30 years ago nan shine soja zai hana a yi wani abu daga kotu. Ka gane? Amma Nigeria yau nan, democratic wato principle nan ana applying shi more by the day, yana aiki kadan-kadan, ko da yake ba same shi 100% ba, amma gaskiya akwai alamomin da yake an gani kaman yana aiki gradually. In na ce yana aiki gradually, da a Nigeria in ka duba tarihi, in ka ci kujeran governor, in ka zauna kan kujeran nan, ba wani sunsun da ya yi sai kai ka kotu, balanta na kotu ta ce ta cire ka, bai yiwa. Da ka zauna kan mulkin nan shikenan. Amma in ka duba the last 10 15 years daga Nigeria, many occasions ana ya ce wani ya ci kujeran, mai shi na da kuɗi, yana da makami, yana da komi da komai, amma a tafi kotu kuma kotu ta ba da verdict a cire mishi kan kujeran nan. Ka gane ko? A cire shi kan kujeran nan. Ina ce muka doki misali Peter Obi, ya sa ya fuskanci wannan matsala. Akwai lokacin da aka ce wai bai ci zaɓen gwamnan ba, aka doki kujeran aka ba wani daban. A taƙaice na ce bayan shekara 1 ne ko 2 ne an cire gwamnan nan, aka zo aka dibiya Peter Obi kan kujeran nan. Muka je kuma currently kuma daga Kano State, Nigeria, ga wani governor wurin nan wanda ake kiran shi Abba Kabir Yusuf. Kagan shi kuma shi ke kan power, shi ke da mulki, shi ke da authority. Amma yanzu haka da muke zaune muke magana, an samu wani tribunal da yake sun ce wai a sauke shi mulkin nan. To ka gani, wanga ababen ga duka Nigerian da nan bai aiki aka nan, bai aiki aka nan. Ka gani, wanda kake kan kujeran, kake da ƙarfin nan, kai zaka control. Amma an waye gari gashi mutum kana kan kujeran nan, kotu kuma ta disagree da kai. Shi ta muka duba wannan tarihin nan, in ya continue, wannan trend ya continue, yanda ake samun trust cikin kotun nan, bai bani mamaki kaman Supreme Court of Nigeria in dai ta yarda kaman Atiku Abubakar ya ci zaɓen nan, bai surprise na one bit kaman ta endorse shi, ta ce kaman a koma da shi kan kujeran nan, shi ya ci zaɓe na 2023 Nigerian presidential election. No doubt, bai bani mamaki, Brother Abraham.
To.
To, Brother Fuad, gaskiya ne, haka ne, wato komai zai iya canjawa. Abu ne wanda su wato masana shari'a idan suka zauna suka duba wato kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma shi kundin zaɓe wanda aka gyara na 2022 aka duba, za su yanke hukunci a wannan ɓangare. To, Brother Fuad, duk da dai ka taɓa wannan ɗin, akwai masu ganin cewa wato daga wannan lokaci na kamar yanke hukunci, akwai wayanda suke expecting cewa wannan abu ai a bayyane ke, wato takaddun nan kowa ya gani, kuma an saurari abin da ita jami'a na Chicago ta fito ta faɗa na cewa takaddun da shi shugaban ƙasa mai ci yanzu Bola Ahmed Tinubu ya ba wa ita hukumar zaɓe INEC, ba ita ta ba da ba, ita ta ba shi wa'annan takaddu daga makarantar ta da ya gama ba. Wato shin shi ne mutane suke ganin ai bai kamata a ce wai kotu ta nuna ma ba ta yanke hukunci ba, ta ce sai ta tafi ta je ta yi nazari kafin ta zo ta faɗi ranar yanke hukunci. Abu ne ana gani a bayyane, kawai ana zuwa ana ɗauko takardu aka yi comparing tun daga ita hukumar zaɓe a wurin da a faɗi kawai mai gaskiya. Shin eh haka ne, a'a ba haka ba? Me za ka gaya musu? Shin delay ɗin wato yana da matsala ko kuma babu wani problem?
Brilliant question again, Brother Ibrahim. Na gode maka da wannan tambaya. Brother Ibrahim, kaga ƙasar Nigeria ba wani kasa kankani ne kaman Togo ba ne fa, ko wani kasa kankani, wani island kankani kaman Haiti ba ne fa. Kasa ne da yake wato over kusan 200 million people.
200 plus, yes.
Plus million people. Kana ji da kyau? Ba ƙaramin kasa ba ne. Na farko, role da Nigeria take play cikin Africa, ba wani kasan da ke play wannan role na. Wa'anga alkalan da suke Supreme Court of Nigeria sun fi ni da kai sanin role Nigeria da kuma wani irin kasa ne Nigeria. Sun san implication da ke cikin wannan abin da za su zo su faɗi in lokacin ya kai, sun sani. The negative and the positive su sun sani. Ba abin da za su gaggawa su yi magana ba ne fa. Da ni da kai, abin da za mu yi gaggawa mu yi, in ni da kai muka yi wani abu yanzu nan, mutane nawa zai taba? Bai taba mutane 200 million, okay? Amma wannan Supreme Court nan da ta ba da decision yana affect kowa cikin Nigeria da kuma kowa cikin West Africa at large, kuma Africa, some part kuma the world sun take effect da. Dole ne ba su yi kuskure. Kuma na biyu, ba za su yi kuskure ba, domin suka yi kuskure babu kotun gaba da zai gyara kuskuren nan. Ka gane?
Yes, exactly.
Karaman kotu ita tana ta yi wani gaggawa kaɗan cikin wasu abubuwan, domin in ta yi kuskure akwai wannan babban kotu na Supreme Court da za ta gyara mata. Amma in Supreme Court ta yi kuskure, shi kenan, wanda aka zalunci da zaluncin zai shiga kabarin shi, ya kare kenan. Saboda wannan abin nan ba su gaggawan magana. Sannan kuma mu koma kan waɗanda suka ce kamar abin nan karara yake, Bola Ahmed Tinubu ya ci. To ai Brother Ibrahim, da wani ya faɗa haka nan, mafi yawanci mutane masu faɗa haka nan supporters Bola Tinubu ne tun farko. Ka gane? Suna supporting shi ne tun farko. Shi yasa me kake expect me shi faɗi maka? Ya ce maka ba karara yake ba? Dole zai ce maka karara ne, yana nan karara, kuma an zaɓi Bola ya defeat Atiku. Abin da zai fada kenan. In ka tambaye mutumin Atiku kuma, zai ce maka gashi kuma karara an sata shi ne. Kaga inda magana yake? Gadaman siyasa wurin shan shayi kenan. Amma Supreme Court ba irin yanda suke analyze magana kenan ba, suna maganan doka ne. Wani lauyoyi na a wato Bola Ahmed Tinubu, cikin maganan da suka yi yau da kotu, suna gama kotu kaman doka ya hana kotu ma da ta karɓi irin wannan evidence da aka kawo, doka ya yi kaza, doka ya yi kaza. To kaga wannan argument da suke yin nan, Supreme Court nan, babban kotun, tana da discretion for ababen da yake za ta yi da ƙananan kotu ba su yi.
Supreme Court tana da wannan ƙarfi. Wasu ƙananan ba su yi. Kamar misali, an yanke ma wani hukuncin kisa, ba wani ƙananan kotun da za ka te ya ce ya doki abin ya sa shara, shi dai wa shi Supreme Court, ba wanda ya sai yi. Ita da an zo da magana tana karanta ta sa shara, kuma haka za yi. Sai sa wasu discretion nan ta wannan lokaci, in dai ka bi da wannan fahimta wannan mutane, aka ce kamar a'a, doka ya ce in aka yanke ma wani hukuncin kisa, doka ya ce in aka yanke ma wani hukuncin kisa, to a within wato 30 days ko 90 days ne a ji a rataye mai shi, haka dokan ya faɗi, zaka faɗi go. To gashi nan su Supreme Court sun karanta dokan haka ya faɗi, amma sai suka ce sun sa shara. Me za ka yi?
Babu.
Ka karanta inda dokan ya ce kamar in an yi kaza kaza ana da 90 days, amma dokan kuma ya ce kamar kaya ka je ka appeal ka ba Supreme Court, amma dokan bai gama Supreme Court kamar in aka zo appeal ku ce kaza ko kaza ba. Bai faɗi haka ba, wai abin da suka fahimce shi za su yi. Obviously sun duba dokan nan, dokan da muke ganin shi, dokokin ƙasashe mu duniya, ba kowane aspect na rayuwa suka taba ba fau, a'a.
Haka ne.
Duka duk lokacin da aka zo da kotu, manyan kotunan kamar su Supreme Court of Nigeria, suna duba a da an taba cin irin wanga magana, an taba kawo irin wannan case in ga, in an taba yin ne, suna duban ya aka ci wannan nan, kan me aka sai aka yanke hukuncin jiyan nan. To wata lokacin in suka yi bincike sai su gan kamar ba taba yin shi a da ba. To kaga yanzu su za su yi shi na farko domin mutanen gobe su zo su gane yadda aka yi da shi na yau. Aiki na da yawa kansu ƙwarai. Shi yasa in suka yi kuskure ko ba su yi shi daidai ba, an ya doki wannan misalin da suka yi nan a yi aiki da shi kuma shekara 50 years, sannan a zo a gane kuma kaman an kawo wani sabo, an wurge da wannan da aka yi amfani da shi for 50 years nan. Shi yasa duka action da Supreme Court za ta yi yana zama kan takarda ne, ana aiki da shi. Ƙananan kotun nan sun ta aiki da shi, ba su bata musu lokaci. Da kotu ka zo da wani appeal, wani high court ka zo da wani magana, za su duba su ce irin maganan ga shi aka kai Supreme Court nan, da aka kai ga abin da ta faɗi, ta yi wulgi da shi kan wannan fahimtar na su man daga nan sai su ce sun wulgi da appeal ka. Ka gani? Shi yasa wani aiki ne da yake Supreme Court suna yi da suna buƙatar lokaci su kwanta da hankalinsu, su yi binciken takardunan da Atiku Abubakar ya kawo. In dai Atiku ya kawo takardan da ya nuna kaman an kuskure cikin nadin da aka yi ma Bola Ahmed Tinubu, wato sarauta na mulkin ƙasar Najeriya, to ya kamata in an yi kuskure su su gyara, domin kar kuskure nan a ci gaba ana yin shi gobe, a yan gobe su zo su yi, yan jibi su zo su yi. It's very important. Shi yasa waɗanda suka ce wai abin nan na nan karara, a'a, a shanin Supreme Court, a idon ni da kai za mu duba wani abu ce karara ne, amma inda suke fuskanta da abin da suke duba yana zuwa nisa ne, ya fi abin da ni da kai muke yin yau. Wani na nan shi burin shi ne yau a ce gashi nan karara domin candidate da yake so ya zauna kan kujeran nan. Amma Supreme Court su ba burin su ba ne su bari Bola Tinubu ko Atiku Abubakar ya zauna kan mulkin bau. Burin su ne a yi abin da zai yi makasan alhairi, sannan kuma a samu abin da yake za a yi aiki da shi yau da kullum a matsayin example, misali makananan kotunan Nigeria. Big deal ne, suna need time, Brother Ibrahim.
Eh, gaskiya ne, Brother Fuad, wannan magana ɗin haka yake. Wato ita wato Supreme Court da kuma judges, alƙalan nan za su ɗauki lokaci domin yin bincike su ga abin da zai fi yi wa ƙasa wato alkhairi da kuma mai doka ya ce kafin su yanke wannan hukuncin. To Brother Fuad, daga ƙarshe kafin mu karkare, menene za ka faɗa wa magoya baya, both ɓangaren Atiku da ɓangaren Tinubu da ma har ɓangaren su Peter Obi, a game da hukuncin da idan Supreme Court ta yi, domin daga ita dai babu wani kotu, shi yasa Hausawa suke ce mata daga ke sai Allah isa? To me za ka ce wajen karɓan sakamakon shari'an da za su fitar na game da wayannan 'yan takarkaru ɗin? Mene ne za a faɗa wa su wato magoya baya?
Na gode da wannan final question da ka jefo mini. Brother Ibrahim, kaga da Alhaji Atiku Abubakar da kuma Bola Ahmed Tinubu, shi kuma Alhaji ne. Wa'anga mutane guda biyu ubanni ne suke ga citizens in Nigeria at large, kuma ubanni ne na Africa gaba dai. Su san kaman tsakanin su biyun, maganan da za su yi bayan an ba da an yanke hukunci daga Supreme Court ya kawo zaman lafiya a Nigeria, ko ya kawo rashin zaman lafiya a Nigeria, ko ya kawo zaman lafiya West Africa, ko ya kawo rashin zaman lafiya West Africa. Duk wanda kake sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuadu Umar. Magana da nake fari wanga gaskiya ne. Nigeria zaman lafiyanta shine na Africa, rashin zaman lafiyanta kuma shine rashin zaman lafiyan Africa. Zan baka wani misali guda kawai, ƙwaya ɗaya. Eh, ni ma zan jefa ma ƙwaya, ƙwaya o ƙwaya kuma wasu suna sha ne, ba irin wanda ake shan nan ba. Ya ba irin wanda ake sha nan ba, ya kuri.
Kwalli kwalli ɗaya, yawwa.
To, kana ci ga shi nan, shekaran jiya daga West Africa akwai wani kasan da ake kira Niger. Niger compared to mutanen Nigeria fraction ne, kankani ne. Ka gani?
Kankani ne.
Kankani ne. Kasu ana batun 200 plus million manpower Africa kenan. She Niger ta kawo West Africa duka aka firgita kamar in aka yi rashin zaman lafiya wuni ya affect Sahel region nan da West Africa da Central Africa, ya affect wuraren nan duka, ana tsoro. Alhali Nigerin wannan mutanen da in sun tashi wannan abin nan ba su kai ko kwada mutanen da ke Nigeria nan ba. Na Nigeria za ka saurashe mu mun ga maka kaman rashin zaman lafiya wurin shine rashin zaman lafiyan Africa. Ka yi tunani. Ka yi tunani. Shi sa abin da muke rokan Atiku Abubakar da Bola Ahmed Tinubu su respect abin da Supreme Court of Nigeria za ta pronounce na verdict. Kuma da an ba da wannan pronouncement nan, su nuna kaman gaskiya ne, su ubanni ne kuma suna son Nigeria, suna son Africa. Su zo su host press conference su ce sun karɓi abin na koda sun disagree. In suka fari haka nan, 'ya'yan mutane sun samu disappointment, amma sun koma gidajensu su ci gaba da sauran rayuwarsu. Amma in ba su fada haka nan ba, wurin nan magana yake. Shine abin da yake muna plead with them su ƙoƙari su yi in an ba da wannan pronouncement na gaskiya. Shine inda ni personally addu'a na yake kenan. Ina wannan addu'a domin in ba su yi haka ba, gaskiya muna da matsala. Na'am.
Domin Brother Fuad, idan ka duba akwai wasu ƙasashe daga Afirka inda aka irin wayannan al'amura ɗin yake faruwa, shugabannin adawa ko kuma shugaba mai ci, wato a ayyana cewa ba shi ya ci zaɓe ba, ko kotu ta ce ba shi ya ci ba, ya fito ya nuna cewa baya tare da wannan al'amari ɗin, sai kaga ya kawo yaƙi a ƙasa ɗin. Kaga akan mutum ɗaya ya yi sanadiyan rasa rayuka da dukiyoyi na ƙasa, kaga ƙasa ta shiga wani irin ruɗani da yanayi. To amma kaga idan har suka yi accepting wannan wato hukunci da ita Supreme Court da ta faɗa, dukkan magoya baya suna bibiyan al'amura ɗin wayannan shugabannin sun ne. Duk abin da shugaban ne ya fito, za su fito su goyi bayan shi, su nuna cewa ko da ba su ji daɗin ba dai, to amma dai to ga shugaba wanda nake yi don shi ɗin ma ya fito ya karɓa. To kaga ni magoyi bayan shi, dole ni ma na bi shi, na nuna solidarity na, sai a tari gaba, tunda akwai lokaci. In dai har Allah ya ba mu aran rai zuwa nan 2027 za a sake takarar nan, sai mutum ya sake ɗamara na neman wannan takara na kujera da yake nema ɗin. Wannan shine zai kawo wato zaman lafiya a ƙasa da kuma West Africa da kuma Nigeria da ma duniya baki ɗaya, domin ita masifa an san farkonta ne amma ba a san ƙarshen ta ba. Dukkan fatanmu dai shine Allah ya dawamar da mu da zaman lafiya, kuma Allah ya ba wa su wayannan judge ɗin da kuma kotun ikon yin adalci, abin da ya tabbata na adalci ya ba su ikon kwatantawa. Wannan, Brother Fuad, shi ne remark ɗina na ƙarshe kafin
ka so much. Thank you. Mun gode maka. Eh, ka san haka magana yake, su wannan judges nan su yi adalci. Inda Atiku Abubakar shi aka cuce, ka su duba su ce wai Bola Tinubu yana kan kujeran, in suka cire shi kaza kaza. Su yi adalci, su faɗi haka nan, su ce an cuce Atiku, yana da gaskiya, su ba shi kujeran nan. In kuma ba cuce Atiku ba, kar su duba wani other reasons da yake wato bai dace ba su consider su ce wai sun ba shi kujeran nan. Su dai yi adalci based on the merit of the case, su yi adalci kuma without fear or favor. Shine fatan da muke yi. Until the next presentation, muna fata ku dukan ku have a good day. Suna na Fuadu Umar, muna ce muku salam.